Ina cikin gidan ina rayuwa, ga nan ɗaki ɗaya ne aka bar min da aka zo aka rugurguje min gida. Daga ni sai buhu sai wannan da zo suka rugurguje min gidan nan. Da ni da marayuna ba mu da kwanciyar hankali yanzu. Lokacin nan da Uba Sani ya hau ya ce mu maido da kayan mu, mun yi bacci, sun sa mana rai za a kawo ofi kowa a bashi. Yanzu gaba ɗaya al'amuran sun riga sun warware, sun canja wani abu nasu.
Wajen ba sa so su bamu wurin. Mun je mun samu an canja fotunan gidajenmu, an mai da shi fili.
Ma'aikatan kaje suna amfani da ofis ɗinsu suna ƙwace filayenmu da muka zo muka yi gine-gine, suna ba ma waɗanda suka so.
Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan shafi na wasu content creator, inda muke kawo muku labaru da fashin baki akan siyasar gida da ma siyasar ƙasashen ƙetare. Yau shirin namu zai faro ne daga yankin Millennium City Kaduna, inda al'ummar 833C da ke gidan daji suka jima suna korafi akan zargin hukumar kula da taswiran filaye ta jihar Kaduna KADGIS da raba su da mahallansu, wanda suka shafe shekaru masu yawa a rayuwarsu suna ƙoƙarin mallaka. Sun ce a lokacin da gwamnatin jihar Kaduna ta kawo tsarin layout a unguwar, ta musu alkawarin maida musu da filayensu, amma har yanzu hukumar ta KADGIS bata maida musu da filayen nasu ba kamar yadda aka musu alkawari.